Gayyaci mai martaba Sarkin Kano Sunusi Lamido zuwa Abuja, babban birnin ƙasar, dangane da mutuwar wani mutum a Kano a lokacin bukukuwan sallah. Kafin wannan lokaci dai rundunar 'yan sandar ta jihar Kano ta wato tana gudanar da bincike kan kisan da aka yi wa wannan mutumi a yayin da Sarki Sunusi ke komawa gida daga sallar Idi a ranar Lahadi. Lamarin da ya faru ne bayan da sarkin ke komawa gida kan hanyarsa ta filin Idi, inda ya tafi sallar Idin a kafa, amma ya ɗare doki a lokacin da yake komawa gida. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya lashe takobin ganin an kamo 'yan bindigar da suka kashe wasu mazauna a jihar Plateau a yayin harin, wato maharan sun kashe mutane sama da 50 tare da ƙona gidaje da dama tare da haddasa asarar dukiyoyi ta miliyoyin kuɗi. Daga cikin yankunan da aka kai harin dai sun haɗa da Ruwi, Hurti da Tadai, dukkaninsu a ƙaramar hukumar Bokkos. Sannan mai martaba shugaban wato sannan mai ba shugaban kasa shawara na musamman kan yaɗa labarai Bayo Onanuga, a cikin wata sanarwa da ya fitar, ta ce shugaba Tinubu ya jajanta wa gwamnatin jihar Plateau tare da ɗaukacin al'ummar jihar, inda ya buƙaci al'ummar da abin ya shafa da su riƙa baiwa hukumomi da jami'an tsaro bayanan sirri domin ganin cewa an ci ƙarfin waɗannan muggan mutane. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Hukumar 'yan sandan Tunisia ta bayyana cewa ƙasar ta gurguza wasu sansanoni dubban na da dubban bakin haure ke zaune a ciki a sanadiyar batanci da suke yadawa akan ƙasar ta shafukan sada zumunta. A yayin da wani jami'in ƙasar ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP cewa a Tunisiyar akwai kusan bakin haure 20,000 da suka kafa tantuna a filayen Allah a yankunan El Amra da na Jebaniana da ke gabashin ƙasar domin yada zango. Jami'in ya ci gaba da cewa kusan mutane 4,000 daga ƙasashe daban-daban sun tashi daga cikin sansanoni da hukumomi suka tantance, kuma za a ci gaba da gudanar da ayyuka a cikin kwanaki masu zuwa. Har ila yau ƙasar Burundi ta rufe sansanin wato da dubban 'yan gudun hijira ke tserewa daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ke makwabtaka da ita saboda barkewar rikici ke wato da ya tashi a cikin ƙasar. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, filin wasannin motsa jiki na Rugombo ya ɗauki 'yan gudun hijira sama da 45,000 waɗanda suka fice daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda ke buɗe wuta ko kuma ke kai musu hare-hare akai-akai. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani babban jami'i na gwamnatin Amurka ya bayyana cewa ana sa ran a ranar Litinin ɗin mai zuwa Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu zai kai ziyara a ƙasar. Yayin ziyarar dai ƙasashen biyu za su duba wasu muhimman lamura guda biyu da ke gabansu, wato batun harajin kashi 17 da Amurka ta kakaba wa Isra'ila da kuma batun tsagaita buɗe wuta a Gaza, sai kuma duba batun shirin nukiliyar Iran. Ziyarar ta da Netanyahu dai ta kasance ta farko da aka samu da wani shugaba na wata ƙasa ya kai Amurka akan batun jibga harajin da Trump ya yi akan ƙasashen duniya, wadda yanzu haka ya tada cece kuce a tsakaninsu. Shugabannin biyu dai na iya duba yiwuwar cimma wata sabuwar yarjejeniya ta tsagaita wuta akan Gaza tare da miƙa sauran waɗanda ɓangarorin biyu suka yi garkuwa da su. Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai a Gaza yayin da ta kashe Falasɗinawa da dama, wanda ya haɗa da wani wato ɗan jarida a Khan Yunis tare da wani ƙaramin yaro a birnin Gaza. Harin ya yi muni bayan da wasu bayanai suka nuna harin dakarun na Yahudawa ya kashe wasu masu aikin kiwon lafiya 15 bayan da suka buɗe musu wuta a cikin motarsu ta aiki. Majalisar Ɗinkin Duniya da ta bayyana cewa dakarun na Isra'ila a kullum suna kashe akalla tare da jikkata ƙananan yara Falasɗinawa guda 100 tun bayan da ta yi watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta a ranar 18 ga watan Maris. Kuma hakan na faruwa ne bayan da Isra'ila ta toshe duk wata hanya ta shigar da kayan agaji zuwa Gaza. Dubban mutane ne suka taru a faɗin ƙasar Amurka a ranar Asabar domin gudanar da zanga-zangar nuna adawa da shugaba Donald Trump da kuma abokinsa hamshakin attajirin nan Elon Musk An shirya zanga-zangar ne domin mayar da martani ga matakin da Trump ya ɗauka na aiwatar da dokokin haraji, shige da fice da ilimi da 'yancin faɗin albarkacin baki da dai sauransu. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
To da farko dai idan muka duba muka ga halin da nahiyar Afirka take ciki tun bayan mulkin mallaka, idan ana magana akan ƙasashe masu tasowa ko ƙasashe da aka bari a baya, kai tsaye ana magana ne da ƙasashen Afirka, kuma hakan ya biyo bayan wato koma baya da aka bar ƙasar kunce yankin da a ciki tun bayan wato mulkin mallaka. Idan muka duba a tarihi ya nuna cewa tun bayan mulkin mallaka, ko in ce a lokacin mulkin mallaka, ƙasashen nan na da suka yi wa nahiyar Afirka mulkin mallaka sun ta amfani da tattalin arzikin da ke wannan ƙasashen, sun yi amfani da al'ummar wannan yankunan wurin tattara kayayyakin da suke da shi na tattalin arziki domin kaiwa ƙasashensu. Ba haka kawai ba, sun haɗa ma hatta da su al'umma domin tafiya da su waɗannan yankunar domin su je su yi musu ayyuka da suke buƙata. Misali, wato haƙar ma'adanai da ke wannan yankin, yin dakonsa a kai zuwa bakin ruwa, a tattara da su domin kaiwa can a sauke kayan, daga nan kuma babu waɗanda suka dawo. Wanda hakan ya nuna cewa wato waɗannan ƙasashen sai amfani da tattalin arzikin Afirka ne wurin gina ƙasarsu. To amma a wannan gabar da ake neman wato diya, wani irin diya suke nema? Diya ne na kuɗi, diya ne na ayyukan ci gaba, ko diya ne na wasu tsare-tsaren da ake da shi domin dawo da tattalin arzikin wannan yankin? Mu duba batun maganar kuɗi. Ta wani ɓangare akwai ƙoƙari da za mu ce su waɗannan ƙasashen sun yi ta bayan fage wurin ganin cewa sun yi ƙoƙarin goge laifuffukan da suka yi ma wannan nahiyar. Wani irin laifi? Akwai ayyuka da aka yi a wannan nahiyar wanda tun bayan mulkin mallaka har yanzu wasu ƙasashen ba su yi irin waɗannan ayyukan ba. Sannan akwai basussuka na lamuni da aka ta ba mu waɗannan ƙasashen domin ganin cewa waɗannan kuɗaɗen sun yi amfani da shi wurin ci gaba da farfaɗo da ƙasarsu. So idan ana maganan tattalin arziki, to ni ina ganin wannan lokaci ne da ya kamata su nahiyar Afirka su yi zama na musamman baya ga wata zama da suka yi, su fitar da wani irin diyya suke sai a biya su. Diyya na farko da ne nake ganin cewa zai fi shine wurin yaye ko kuma in ce janye musu duk basussukan da waɗannan ƙasashe da suka ci gaba, ƙasashen da suke bin su basukan za su yi. Misali, tarayyar Turai za ta iya amfani da damar da take da shi wurin shiga da fice, wurin ganin cewa duk ƙasar da take bin waɗannan ƙasashe masu tasowa, ganin cewa an janye musu waɗannan basussukan da ake bi ko an yafe musu waɗannan basussukan.
Abdallah Shamun Bako, ƙasar Ghana na ɗaya daga cikin ƙofofin da aka yi ta amfani da ita wajen fitar da bayi daga nahiyar Afirka zuwa ƙasashen Turawa, musamman waɗannan 'yan mulkin mallaka. Kana ga lokaci yayi da waɗannan ƙasashe da suka yi wa Afirka mulkin mallaka su biya Afirka kamar yadda waɗannan shugabanni suke buƙata?
Ina ga tsara ne daidai da gaba, la'akari da cewar in aka dubi yanayi na wannan za a ga cewar lallai kan hakan ya janyo wa Afirka kuma baya. Kamar yadda abokin aiki ya yi bayani, za a ga cewar ɗaukacin tattalin arzikinmu da kuma waɗanda yake yiwuwa inda ce ba bautar da su ba, yayuwa su ne za su gina Afirka har a kai ga wannan lokaci mu 'yan baya mu ma mu ɗora Afirka ta samu ci gaba. Hakan duk an kwashe su aka tafi da su ta wannan al'amari. To menene waɗannan da aka kwashe su ta dole suka je suka yi wa waɗannan turawa? Sun je sun gina musu ƙasarsu, yayin da kuma Afirka ta fuskanci koma baya. Sun je sun bautar da su, aka yi aikin noma, suka sama kansu abinci, suka gina musu tattalin arziki da dai shauransu. Wanda yiwuwa inda ce akwai waɗannan mutanen ko akwai waɗannan ilmi, da yiwuwa Afirka ba ta fuskanci koma baya. To in dai ku da gaske ana son a yaye wa Afirka wannan ƙurji, to dole ne lokaci ya kai da ya kamata mai a ba Afirka diya. Sabida ai ba da son Afirka wannan cinikin bayin ya faru a wancan lokacin. A'a, ya zama dole ne, tilas ne, ƙarfin tuwo ne aka irin waɗannan abubuwa suka faru. To ina ganin lokaci ya kai. An ka tana a shekarar 2019 shi shugaban ƙasar Ghana a wancan lokacin, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, an gudanar da babban taro a birnin Accra, Ghana, inda nan ma aka yi wannan tattauna, aka yi wannan batutuwar, aka nuna muhimmancin neman samun diya. Idan muka dubi mummunan tasirin da wannan bautawar ya kawo a Afirka, Da kuma baya karayar tattalin arziki da sauransu, wallahi ba ƙarin ba ne. Yanzu haka akwai bautarwa kuka cinikin ma na bayi, amma salo na daban. Yanzu Afirka ba ta dogaro da kanta. Afirka in tana neman agaji sai waɗannan turawar su ne suke ba mu agaji. Afirka in za ta ci abinci sai da su. Kwanakin nan muna batun USAID ta janye tallafinta. To kenan in ba da su turan ba, ba ma iya yin komai kenan. To ai wannan ne babban illan da muke son su ba da diya, Afirka ta koma yadda take da, ta san cewa za ta yi tafiya gashin kanta kuma abubuwa ya samu tafiyar da ya kamata.
Salisu, baya ga ɗibar baƙaƙen fata daga Afirka suka taimaka wajen gina waɗancan ƙasashe, manya-manyan ƙasashe, rahotanni da dama sun nuna yadda aka dinga ɗiban arziki daga Afirka, abin da ya shafi ma'adanai da makamantansu, ana tafiya da su ƙasashen da suka ci gaba. Ana iya cewa wannan buƙata ta zo akan gaba kenan?
Lalle wannan buƙata ta zo akan gaba, amma ina son mu ɗan koma baya kaɗan, mu ɗan ɗaugo tarihi. Abin da nake dubawa, turawan nan na daidai ba za su iya biyan mu ba in ba mun tashi mun hiddo musu jajayen idanu ba. Na farko kenan. Menene hujjata ta faɗin haka? Shekaru 400 suka yi suna ibar bayu. Kaga ba kwana 4 ba ne. Kaga mulkin mallaka bai wuce shekara 60 ba zuwa 70, amma bautar da bayu da aka yi wajen shekara 400, tunda a 1609 'yan mulkin mallaka na farko daga Birtaniya suka isa Amurka. Amma a 1619 suka fara ibar bayu daga Afirka. Tun daga wannan lokacin an kwashi mutane sun kai miliyan 15. Kaga kenan waɗannan mutane miliyan 15 tsakanin Birtaniya da Portugal da Faransa su ne suka kwashi waɗannan mutane. Sun gina ƙasashensu. In ka ɗauka har ga yau, maganar da nake maka, har ga yau suna wannan mulkin mallaka da bautar da ƙasashe ta hanyar kwasa arzikinsu. Menene matsalar wannan? Tun da muka fara samun 'yancin kanmu ma da ake gayi ga takarda. Ai in ka ɗauka tarayyar Najeriya, waɗanda suka gina ta, in ka ɗauki su Sardauna, su Tafawa Ɓalewa, ya aka masu? Ai dan ka su bari a yi waso su aka gama da su. Ɗauki ƙasar Togo, Olympio da ya ce shi ma bai raba, ya aka mai? Ɗauki su Lumumba, ya aka masu? Ɗauki Sekou Toure, ya aka mashi? Kenan ni na ɗauka menene babban matsala? Afirkawa ba mu san ciwon kanmu ba. Inda mun san ciwon kanmu sai mu tsaya, mun yi yawan jama'a ga yanzu. Mu ke da majiya ƙarfi, mu ke da albarkatun ƙarƙashin ƙasa. Turawan ga babu a yadda za a yi su so mu ci gaba. Ɗauki ƙasashen Asiya, ɗauki su China, warin Najeriya, ɗauki India, ɗauki Koriya ta Kudu, ɗauki Pakistan, ɗauki Malaysia, ɗauki Singapore da aka kawo shekaran jiya, ɗauki Indonesia, ɗauki Philippines, sai ina? Sai Afirka. Mu ne ba mu san ciwon kanmu ba. Duk gine-ginen da aka yi na samun wani 'yancin kan, shugabanni da su daga barosa suka. Kamfani nawa ke da kwai a nan Najeriya, masaku da kamfanoni a 1960 har zuwa da 70 yau akwai su? Suke samar da aiki, suke hana matasa su tafi. Yanzu in ka ɗauka hatta da likitocin da Najeriya ta biya kuɗi aka horar da su, suna can Turai suna magani.
Amma
To duk ire-iren waɗannan abubuwan ne ya kamata mutane su riƙe cewa shi ho bature kullum abin da zai ki gyara shi shi yake yi. Abin da ke babba shine mu Afirkawa mu san ciwon kanmu, mu yi baki guda yadda za mu kwato wannan haƙi na bautar da aka yi da mu, domin lalle mu zo mu gina ƙasashenmu, kuma mu san in aka bado wannan diya me ya kamata a yi wanda zai amfana kowa da kowa.
Shamun, kamar kana so ka ƙara wani abu.
Kwarai kuwa, ba wai ina da ja akan maganarsa, amma ba zan yi ra'ayi da ɗan uwana da cewar kamar ko ba mu san ciwon kan ba. A'a, sai mu dubi tarihi kamar da ya faɗi, ta yaya cinikin bayan ya faru. Ai ya zo ne a daidai lokacin da a kashin gaskiya Afirka bata waye kan wasu abubuwa ba. Ka dubi fa, akan iya ɗauki wato madubi a kwashe zinari. To sai kaga kamar abubuwa, amma sai mu tarihin kan guda gudan ya nuna mana cewar ai Birtaniya ita ta bautar da Amurka, amma Amurka ɗin bata ci gaba ba.
Sosai kuwa.
Sosai ma kuwa.
Ai dan sun san ciwon kansu.
Kwarai kuwa. To abin da mu muke buƙata Afirka, shugabanni na gari waɗanda za su tsaya tsayin daka sai wa Afirka aiki. Mu tsaya tsayin daka mu dan kanmu, mu sarrafa tattalin arzikinmu, mu dan kanmu, mu ƙarfafa nomanmu, mu ciyar da kanmu da dai sauransu, kada mu yi dogaro da waɗannan turawa. Amma me ke faruwa shine ta wani hanya fage ana ciniki, a za mu ba ku kuɗi kaza, Ku kwaso mana tattalin arziki, a za ku gina katafaren matatar mai, a mu za mu zo mu sarrafa mu yi komai, za mu ba ku kaso 2, ku ba mu kaso 70 ko kaso 80. To waɗannan abubuwan da ke faruwa da shugabanninmu suke sa hannu shine har yanzu ba ma kai inda muke kaiwa.
Na'am. Wasu ƙasashe daga cikin waɗanda suka yi mulkin mallakan nan sun fito sun nemi gafara akan irin rawar da suka taka, musamman a wasu ƙasashe a nahiyar Afirka. Kana ganin za su iya yadda su biya wannan diya da ake nema?
Sai sa na ce wani irin diya ake nema a yi? Diya na kuɗi ne, tayi ne na ayyuka, koko diya ne na wato tsayin daka wurin canja wani salo, ko kuma in ce wato tsare-tsare ne da ake tafiyar da Afirka. Idan aka ce diya ne na kuɗi, ba zan taɓa goyon bayan a biya ƙasashen Afirka diya na kuɗi ba. Sabida kamar yadda ɗan uwa Shamun Bako ya faɗa, muna buƙatar mu gina kanmu, muna buƙatar mu rage dogaro da ƙasashen duniya domin gina kanmu, domin aiwatar da su ayyukan ci gaba. Wani abincin tada hankali a nan shine da dama daga cikin waɗannan ƙasashen da suka yi ma Afirka mulkin mallaka ba su ne ke taimaka musu ba. Misali, mu dubi Birtaniya, mu dubi Portugal, ba su ne ƙasashen da suke kawo ayyukan ci gaba a yankin nan ba. UNICEF da ake magana ba ƙasa ba ce wadda Amurka ce tsayayya take kawo irin waɗannan abubuwan. To amma kenan ƙasar da bata muku mulkin mallaka ba ita ce take taimaka muku. Kaga kenan idan aka ce za a bi ta wani ɓangare, a cire maganar kuɗi a gefe, tallafi na farko da nake ganin za a iya ƙasashen Afirka suke buƙata, kamar yadda a kwanakin baya wani sanata daga Amurka ya faɗa, ya kamata Amurka da wasu ƙasashen duniya su sa baki a janye koko a yafe musu basussukan da ake bin su, saboda basussukan nan da ake bin su suke sa suke kakaba ma al'ummar ƙasashen su, mutanen ƙasashen su, wato haraji mai ƙarfi wanda suke ganin tanne za su iya biya mu. Suna hakan domin su burge musu biya mu kuɗaɗen mu. To amma ta wani ƙarƙashin ƙasa wannan harajin da kuma basussukan da muke bin su suke ƙoƙarin su biya mu, su suke ƙara a dagula lamura wurin ƙara jefa ƙasashen su cikin matsin rayuwa, saboda bashi ko ƙarin haraji shi ke ƙara ta gayyara tattalin arzikin ƙasa. So kaga wannan ina goyon bayan cewa ƙasashen nan da suke idan aka musu tayi da ba na kuɗi ba na zuwa su aiwatar da wasu ayyuka, tabbas za su yi. UNICEF in za ta zo Najeriya ba ta ba da kuɗi, ayyuka suke yi.
Abdallah, kai maganar shugabanni na gari, rashin shugabanni na gari da za su jagoranci nahiyar su ɗora ta a turba mai kyau domin ganin ci gabanta kamar yadda sauran ƙasashen duniya suka yi. An ruwaito Kemi Badenoch, wata 'yar asalin Najeriya wadda yau ta zama shugabar 'yan adawa a Birtaniya, na cewa ragwanci ne da rashin ƙwazo ga shugabannin Afirka su dinga danganta matsalolin da suke samu na ci gaba da ƙasashen da suka musu mulkin mallaka. Me za ka ce akan
Ai magananta daidai ne, domin wannan ma kawai a tunani kenan mun nuna cewa mun kasa, mun gaza, sai dogaro muke da turawa mulkin mallaka. To kamar yadda abokin aiki ya yi bayani, to ka gani mu a nan in ko muna son lalle a ba da diya, ba lalle ta kuɗi ba. Me ya faru a wannan zamanin bautarwa cinikin bayi? Ai sun ɗau kattinmu, masu iliminmu, waɗanda suke da lafiya, masu ilimi da sauransu, mata da sauransu, aka bautar da su. To mu ma abin da Afirka take buƙata shine hanyoyi na ƙarfafa tattalin arzikinta. Suna.